Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Raina Fansa, kashi na 18. Kallonta Salma take kafin ta ce, gashi kuwa har kin rame. Salma kenan. To ai a haka ma na ɗan warware. Dan Abba ya ce min in ɗan zauna in ƙara samun lafiya. Ki ƙara haƙuri Abla, wata rana sai labari. Haka ne, amma me yasa sai ni? Saboda ina musaka? Shi kaɗai ne nakasa a jikinki Abla. Amma wallahi tunda nake ban taɓa ganin macen da na yabi kyanta kamar ki ba. Babu ta yanda Allah ya rage ki. Akwai mana, amma na ɗauki hakan a matsayin jarabawa ta. Na ji daɗi, lallai wa'azin Malam Suraj ya shige ki. Gashi yanzu kin daina kuka. Tana gama faɗa ta ga zirarowar hawaye daga idanun Abla zuwa kuncinta. Hannu ta saka ta goge mata tare da rungumo ta tana shafa bayanta. Abla, ki daina. Ai kin ga a islamiyyar nan duk wanda ya goranta miki ko ya tsokane ki korar shi ake. Yanzu ai kin ga lafiya kike karatun ki, dan Allah ki daina kuka. Ɗagowa tayi tana kallon Salma kafin ta ce, Salma, da a ce ina da hannuwa da aure zan yi tun lokacin da na gama secondary school, saboda sam bana jin daɗin zaman gidanmu. Ko yanzun ma kina da dama. Ni na tabbatar da baki saka niƙab ba, da kin ga tarin samarin da za su yi rububi, sai ma kin zaɓa. Murmushi tayi sannan ta ce, duk wanda ya zo da ya ji labarin hannuna ko ya gani sai ya gudu, duk kuwa da kyawun da ke fuskar tawa. Kyawun ki ba iya fuska ba ne, kina da diri mai kyau Abla. Har yau Allah bai kawo mijin ba ne. Haka ne, amma kin kuwa san akwai wanda ya taɓa ganin hannun nawa ya ce a hakan ya ji ya gani? Amma wallahi mami cewa tayi da dare har canza kama nake. Ni ai rabi mutum ce rabi aljan. Don haka ba za su aurar da ni ba su cutar da mutum. Amma Abba fa ya san an yi haka? Bai sani ba. Dan da saurayin ma ya daina zuwa, sai mami cewa tayi ya ce gaskiya hannuna suna tsorata shi a yanzu, sai dai a haɗa shi da Hamdiyya. Da yake mutumin mai kuɗi ne sosai, kuma da suka zauna da Abba sam ya ƙi faɗa Abba abin da suka ce, dan sun faɗa masa cewa Abba ya san komai, amma saboda ya aurar da ni yake rufa-rufa. Yanzu haka maganar da nake miki jira ake Hamdiyya ta gama school a yi auren, dan yanzu kin ga ai SS3 take, dan an yi mata jumping. Lallai kina ganin azaba a gidan nan naku. Wai har ana kiran ki 'yar iska? Ni kaina ban tsira ba, kira na 'yar iska ake wai zan lalata ki. Bayan shegiyar yarinyar nan tare da saurayin ƙawarta kullum suke zuwa kuma su tafi tare. Ni da ni ce ke wallahi da Abba zan haɗa ta da shi. A'a, babu ruwana tunda ban ga suna wani abu da bai dace ba. Ni dai Allah ya sani ina ƙaunar su, amma kuma a yanzu sai tayi shiru. Ta cikin hijab ta ɗora dungulmin hannunta a saitin zuciyarta. Kullum zuciyata zafinta ƙaruwa yake, wata rana da ƙyar nake iya bacci. Mahaifiyata da ke ƙarƙashin ƙasa bata huta ba. Salma, kullum addu'a nake Allah ya sa in ga dangin mahaifina kuma Allah ya sa su so ni. Ni ma a koda yaushe addu'ar da nake maki kenan. Na gode, ya kamata mu tafi ko kin ga an ɗan daɗe da tashi. Kar in ƙi ƙarasawa gida da wuri na ƙara samun wani hukuncin. Na goshina ma bai gama warkewa ba. Tare suka miƙe suna tafiya suka wuce ta wasu wajen wasu 'yan daba irin mugayen 'yan drugs ɗin nan. Sai da ta tsaya ta ƙura masu ido kamar kullum idan ta ga suna shaye-shaye kawai Anty Saranta take faɗo mata a rai. Shekaru 7 kenan amma bata manta ta ba. Tana fatan dai wata rana su haɗu. Da Allah ki zo mu tafi, Salma ta ja ta da ƙarfi. Suna yin gaba ta ce, ke baki san wannan 'yan iska ba ne? Wallahi satin can da ya wuce baki zo ba ogansu da ake kira da Damo sai da ya tare min gaba. A kan me? Ai mantawa na yi na baki labari. Wallahi kaɗan ya hana na yi fitsari. Ya ce wai ina wannan ƙawar tawa mai rufe fuska ta ɗora tabarau. A tsorace na ce baki da lafiya. Wai sai na kai shi gidanku. Gidanmu kuma? Abla ta furta tana zaro ido. Eh wallahi, sai da na yi ta rantsuwa ina faɗin ban san gidanku ba. A nan muka haɗu kuma a nan muke rabuwa. Sannan fa ya ƙyale ni. Kin ci sa'a baya nan. Dan kina sa masu ido da yawa. Kar fa su yi maki wani abu. Kin san ɗan drugs ba hankali. Kar ki ƙara zagin 'yan drugs, Salma. Abla ta faɗa cikin ɓacin rai. To fa, me ya faru? Ko son shi kike? Ni dai na faɗa miki.
Tana gama faɗa ta wuce ta bar Salma tana mamaki. Yana tsaye a ƙofar gidan nasu shi da Sabir. Shi yana kallon wristwatch ɗinsa, Sabir kuma yana kallon hanya. Ajiyar zuciya ya sauke ya kuma kau da kai daga wristwatch ɗin nashi. Sabir, mu koma ciki. Na san ba za ta zo ba, wataƙila ranar nan ta gane muna kallon ta ni da mai gadi, shi yasa ta canja hanya. Kash, amma ban ji daɗi ba. Na so na ga dramar yau. Nabil juyawa yayi a lokacin kuma Sabir ya ga ta shanyo kwana. Ba ita bace waccan? Da sauri Nabil ya juyo, ita ce, ya furta yana murmushi. Suna gani ta wuce, sai dai bata zauna inda take zaman ba. Kawai gani suka yi ta wuce. Don haka da sauri Nabil ya ce, yau fa da alama ba tsayawa za ta yi ba. Bai jira amsar Sabir ba, ya wuce da sauri, shi ma Sabir ɗin da sauri ya biyo shi. Gabanta ya sha, don haka ta ja ta tsaya. Yana ganin hararar da take masa ta cikin glass ɗin idonta, ta bi ta gefensa za ta wuce ya sake tare ta. ‘Yan mata, magana nake son yi maki. Ba na buƙata. Jiya gabansa ya faɗi, yadda ya ji sautin muryarta tamkar ana busa sarewa, duk da furucin da ta yi cikin fushi ne. Don Allah ki ban mintuna kaɗan na tambaye ki. Malam, kaga ka bani hanya na wuce, Maghrib ta kawo kai. Ke kam ‘yan mata kamar baki san Allah ba. Kallon Sabir ta yi da yayi maganar ta ce, ku sanin Allah ne ya saka kuka tare ni a titi tsakiyar unguwa? To ai babu mutane, da akwai mutane mu ma ba za mu tsayar da ke ba. Kin ga, Nabil ya furta. Ta mayar da kallonta gare shi. Na kullum kina zama akan soakaway ɗin can, kuma kina kuka, shine nake son na san damuwarki. Ba huruminka ba ne, don haka babu ruwanka. Ni kuma ina so na sani ne, na damu akan haka. Kawai ta yi tsaki ta wuce, shi kuma ya kama maɗaurin niƙab ɗinta ta baya da ta ɗaure ya zare, sannan ya riƙe niƙab ɗin a hannu. A fusace ta juyo tana kallon su. Yadda ta juyo ɗin Sabir ya yi tunanin za ta wanke Nabil da mari ne. Masha Allah, Nabil ya furta a cikin ransa. Kyakkyawar fuska mai kwantacciyar suma a goshi da gefen kunne, ga dogon hanci, ga ƙaramin baki mai ɗauke da pink lips, ga manyan cat eyes. Ƙaramin bakinta da ke motsawa ya tsaya kalla. Sam bai san me take cewa ba. Sabir ne ya dafa shi, hakan ya saka shi dawowa daga duniyar shagala. Me hakan? Ta sake furtawa da muryar kuka. Ki yi haƙuri, kullum ina son ganin fuskarki. Ban da iko shi yasa, amma ki gafarce ni. Hawaye kawai ya ɓalle mata kamar an buɗe famfo. Abin ya matuƙar ba su mamaki. Ga niƙab ɗin naki, ki karɓa ki saka, kuma ki yi haƙuri. Ban yi hakan da nufin ci miki fuska ba. Na san idan na ce zan gani ba buɗewa za ki ba. Tana hawaye ta kalli niƙab ɗin da ke hannunsa sannan ta kalle shi. Na kamar ranki ya ɓaci, I'm very sorry, please. Ga niƙab ɗinki ki karɓa. Ƙara haɗe rai ta yi kuma har lokacin bata bar hawaye ba. Juyawa ta yi a fusace ta wuce. Ki yi haƙuri don Allah, ya sake furta yana binta. Bai tanka masa ba har suka bar gurin. Nabil, tun ta ƙi karɓa ka wullan mana mu wuce kawai. Me na wani ɓata fuska har da kuka kamar wanda muka ƙwace wa mutunci? No, ba zan yi haka ba, saboda ai ni ne mara gaskiya. To za mu yi ta binta ne bayan ba mu san inda za ta je ba? Kai dai mu bi ta. Na san in za ta shiga gida ai za ta karɓa, ko kuma mu ba wa wani ya miƙa mata. Shiru kawai yayi ran shi a ɓace ya ci gaba da bin Nabil da Abla. Kamar wasa kuwa sai ga su har ƙofar gidansu Abla. Don Allah kar ki shiga, ki karɓa. Ba ta tanka ba kawai ta wuce cikin gidan. To ta ƙi karɓa yanzu ya kenan? Bari mu samu wani ya bayar a kai mata ko mai gadi. Eh to ka bashi. Tana shiga Nabiha na falo tana zaune tana kallo. A yi magana a ce an tsane ki. Ba tanka ba, ba kuma ta yi magana ba. Na cire mata ne a bisa kuskure kuma na ba ta ta ƙi karɓa. Nabil ya furta yana kallon mai gadi. Allah sarki, ai ba za ta karɓa ba dama. Me yasa? Ai Abla ba ta da hannu. Shi yasa ma ƙila da ka fizge ta ƙi karɓa kuma take kuka. Ba ta da hannu? Suka faɗa gaba ɗaya da mamaki kwance a fuskar su. Eh wallahi dungulmi ce. Ai zai yi wuya kaga ta fito da shi da cikin hijabi. Kuma kullum da wannan niƙab ɗin take fita. Ya salam, ya furta cikin tashin hankali. Nabil kai yake neman kutsawa ciki, Sabir ya riƙo sa. Ina za ka je? Ka bashi niƙab ɗinta ya bata mana. Ba zan yi hakan ba. Ka matsa dalla, akwai abin da zan yi a ciki. Wai aikin me za ka yi a ciki?
Nabil, me ke damunka? Kallon Sabir ɗin yayi wanda sai da ya tsorata ganin lokaci ɗaya idanunsa sun yi jajir, jijiyoyin jikinsa babu wacce bata bayyana ba, yanayin da bai taɓa ganin abokin nasa a ciki ba. Nabil, are you okay? Bai bashi amsa ba, kawai ya fincike hannunsa ya wuce. Anya lafiya kuwa? Gaskiya da alamu ba lafiya ba. Kuma ka tabbatar ba mahaukaci ba ne? Ka kuwa san ɗan gidan waye? Ka iya bakinka. To na yi shiru. Yanda ya tura ƙofar sai da suka juyo gaba ɗaya suna kallon shi. Tare da namiji kika dawo gidan nan dama? Nabiha ta faɗa tana miƙewa tsaye. Kallonsa Abla ta yi sannan ta kalli Nabiha. Zan ci maka mutunci sosai wallahi. Gabanta ya ƙarasa kawai ya damƙi wuyanta. Tsorata Abla ta yi ta ɗan ja da baya tana kallon shi. Yadda ya shaƙe Nabiha tamkar zai kashe ta. Idan kika sake takurawa Abla zan kashe ki. Ina tara ki ne don kin ga ban maki komai ba ko? To wallahi sai na kashe ki idan baki yi wasa ba. Waye kai? Ta furta gaba ɗaya idanunta sun fito. Daga yanzu dariyarta nake son gani ba kukanta ba. Idan ta sake kuka to sunanki gawa. Waye kai? A ina ka san ni? Abla ta furta lokacin ta ƙarasa gaban shi. Ba ki buƙatar sani na Abla, kawai dai ni inuwarki ne. Ka sake ta, me ta yi maka? Idan ta ƙara matsa miki wallahi sai na raba ta da duniya. Sai kuma ya sake ta ya zube a gurin baya motsi. Nabiha a kujera ta zube tana mayar da numfashi. Ita kuma Abla ta ƙura masa ido tana ajiyar zuciya, gaba ɗaya a tsorace take. Ta kasa motsi har Sabir da mai gadi suka shigo. Nabil, me ke damunka? Bai yi motsi ba. Haka yayi ta jijjiga shi amma shiru. Bayan minti 30. Tana zaune kan abin sallah. Bayan ta idar da sallah bata iya tashi ba. Mamaki da tunani kawai take. Waye shi, mutum ko aljan? Ya aka ya san sunanta? Kuma ya aka ya san abin da ke faruwa da ita har ya iya tunkarar Nabiha ya shaƙe ta? Ita gabanta tsananta faɗuwa yake idan ta tuna dole Nabiha ta hukunta ta, ba kuma ta san irin hukuncin da za a mata ba. Jin an turon ƙofar ya saka ta ji zuciyarta na neman tsayawa. Ganin Aslam ne ya saka ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Ki zo in ji Abba yana falo. Bai ma jira abin da za ta faɗa ba kawai ya wuce. Kallon ƙofar ta yi sannan ta sauke ajiyar zuciya. Nabiha ta yi tagumi, kowa dai ya yi jugum-jugum, haka ta tarar da su a falo. Jikinta a sanyaye ta samu guri ta zauna. Abba gani, ta furta a sanyaye. Abla, kina lafiya kuwa? Saukar da kanta ƙasa ta yi. Ta kasa magana. Ki min bayani. A hankali ta ɗago kai ta ba. Ban san shi ba. Na dawo daga Islamiyya kawai ya tsaya yana min magana. Ni ban kula sa ba har muka shigo gida. Shi ne sai me? Ya tambaya a ƙagare. Kallon Nabiha ta yi, ita kuma kamar jira take, ta yi wuf ta ce, daina kallo na mayya. Da sauri ta kawar da idanunta daga kanta. Haba mamin yara, wace irin kalma ce haka babu daɗin ji? Abban yara, ina cikin matsala, ina cikin bala'i. Wallahi Ashraf ne ya dawo, kuma ya tabbatar min da zai kashe ni a kanta. Babu mamaki soyayyar da ya yi da uwarta ne bai samu ba, shine ya dawo kan ‘yarta, tunda ita ta yaudare shi. Wani irin zafi Abla ta ji a ranta, duk da ba shi ne karo na farko da Nabiha ke ci wa mahaifiyarta mutunci a gabanta ba, amma kullum idan ta yi sai ta ji babu daɗi. Babu wani aljani, ki daina ma wannan maganar. Dole a yi, dan ni na san abin da na gani. Shaƙe ni yayi fa kamar ba zai bar ni da rai ba, amma ni na tabbatar tun da har a baya na fi ƙarfinsa, to a yanzu ma insha Allah na fi, dan da Allah na dogara. Shiru ya kawai ya ƙyale ta, dan idan ya ci gaba da biye mata lallai ran shi ne zai kai maƙurar ɓaci. Idanunsa na kan fankar da ke juyawa a saman ɗakin kafin ya miƙe zaune a lokacin da ya ga mutane cike da ɗakin shi. Ya farfaɗo? Shi ne kalmar da ta fara sauka a kunnensa. Kallon yayarsa ya yi, wadda ta kasance ita ce ta uku a gidan nasu. Bai yi magana ba ya ji ƙanwar mahaifiyarsa na faɗin a kira dakta, ya farfaɗo. Me ke faruwa da ni ne, Yaya Salim? Calm down Nabil, kar ka yi magana sosai, baka da lafiya. Rashin lafiya kuma? Ni fa lafiya ta ƙalau. Ban gane ba, ina Sabir? Tare muke fa da shi. Ka kwantar da hankalinka. Ya rasa ma me zai ce. Gani yayi mom ta shigo da sauri, ya farfaɗo kenan? Eh mom, cewar Manal, wadda ita sai lokacin ma ta yi magana. Kan gadon momi ta hau, ta zauna kusa da shi. Sannu Nabil, ina ne ke maka ciwo yanzu? Momi, ni fa lafiya ta ƙalau. To na yarda, yanzu dai ka kwanta ka huta.
Kafin dakta ya zo. Mommy, wai wani dakta? I'm confused. Ku faɗa min mene ke faruwa? Ina Sabir? Shi ma yanzu zai zo. Bayan wasu mintuna. Daga shi sai Sabir sai family doctor ɗinsu da ya gama saka masa drip. Yawa Sabir, kar a yi surutu da yawa da shi ko a gabansa. Sannan kuma ka kula da hannun nasa, kar ya riƙa yawan motsa shi don kar ruwan ya goce. Na san halin Nabil, ba dai shagwaɓa ba. Duk da sigar tsokana ya yi maganar, amma sam bai iya tanka mashi ba kamar sauran lokutan da in ya zo duba shi yake yi. Yana fita Nabil ya kai dubansa ga Sabir. Me kuke ɓoye min? Mene ya faru da ni? Ka ga dai dakta ya ce kar a yi hayaniya da kai sosai. Sabir, so kake in yi ta tunani har wani ciwo ya kama ni? Gaba ɗaya bana cikin hayyacina Sabir. Tunani nake ta yi barkatai. Ni dai na san a ƙofar gidan su yarinyar nan muna magana da mai gadi ya ce mana ita dungulmi ce. Daga nan ban ƙara sanin komai ba da ke faruwa. Eh, daga nan kawai faɗuwa na ga kayi. Ni fa ina tunanin yarinyar nan aljana ce, kuma gidan aljanu muka je. Murmushi Nabil ya yi tare da faɗin, gidan aljanu a cikin mutane? Eh mana, idan mu kaɗai ta buɗe wa ido, ai haka za mu gani. Gaskiya ni dai na yi mamaki, haka kawai sai na faɗi. Ka kwantar da hankalinka. Tana zaune a ɗakinta ta yi shiru, ta rasa ma wani irin tunani za ta yi. Turo ƙofar da aka yi ya saka ta yin saurin ɗaga ido. Ganin Nabiha kuwa ba ƙaramin kiɗima ta yi ba. Ki daina wani razana, magana nake so za mu yi. Da ido kawai take bin Nabiha har ta zauna a gefen gadon tana kallon Abla sama da ƙasa, take ƙare mata kallo kamar ranar da ta fara ganinta. Ke, ta furta da gadara. Daman kin san Ashraf? Mami, wallahi ban san shi ba. Na dawo daga Islamiyya suka biyo ni. Ki dalla, ba wannan yaron nake nufi ba. Ashraf aljanin mahaifiyarki da ta yaudara. Ko baki da labarin? Kawai ta sauke ƙasa ta kasa cewa komai. Tambayar ki nake. Ta yi maganar da tsawa wanda har sai da Abla ta firgita. A tsorace da kuma sauri ta ce, a'a, ban san shi ba. Na ji kina faɗa kina cewa Amina ta ja ta ja ta ja ta ja maku da ta yaudari Ashraf, shi kuma ya raba ku da kowa. Kenan ma baki san labarin Zinat ba, baki san sharrin da ta ƙulla da ya bibiye ta har ajalinta. To sharrinta ne ya jawo ta yi zaman gidan karuwai ta kuma haife ki a can. Yau kuwa zan baki labarin mamanki da iyayenmu suka yarda da ita amma ta ci amanar su. Jikin Abla ya yi sanyi, ta sauke kai ƙasa, ta kasa cewa komai saboda ya kamata ma ta san labarin, domin yadda take ganin tsanarta a idon Nabiha ƙarara, ta yadda take aibata ta duk da tana ƙarƙashin ƙasa tun tana yarinya har zuwa yanzu da ta zama cikakkiyar budurwa ta kuma mallaki hankalin kanta. Tana sauraron Nabiha ta bata labarin tiryan-tiryan har ta kai aya. Kin wani ƙwalala min idanunki masu kama da na mage. Ki faɗa min ta ya zan ƙaunaci duk wani abu da ya kasance na Zinat ne. Wallahi Abla, ban taɓa tausayin ki ba. Ji nake kamar Zinat ce a gabana idan ina ganin ki. Kuma ina so ki sani ni dole ce kawai ta saka nake zaune da ke. Dan baki da inda za ki je sama da nan, amma maganar gaskiya ni bana son zama da ke. Ki yi haƙuri Mami, ta furta hawaye kwance a fuskarta, sannan ta sauka daga kan gadon ta durƙusa gwiwoyinta a ƙasa. Na san Ammi bata kyauta muku ba, amma ina roƙon a madadinta don Allah ki yafe wa Ammina. Ina son ta haka, ina tsananin ƙaunarta da kewarta. Tana ƙasa, tana ƙarƙashin ƙasa, tana kwance cikin kabarinta. Duk ranar da kika zage ta da aibata ta, sai an tashe ta an ce kalli abin da kika aikata. Don Allah Mami, ni ki ci gaba da tsanata da azabtar da ni a madadinta. Ki daina ambatar ta, kina zaginta ko kina faɗar abubuwan da ta aikata a baya. Don Allah. Sannan kuma ina so ki bani damar in yi nesa da ku. Wataƙila hakan zai saka ki farin ciki, ki kuma daina zama a ƙunci bayan mahaifiyata. Ke nake wa kallon a matsayin madadinta. Tunda yanzu na yi wayo, ina so ki bar ni na koma Mararraba gurin Anty Sara. Abla kenan. Komai naki sak irin na Zinat. Dabarar iya zama da mutane, ko dan ita bata da wayo kamar ki, sanyin halin ne wani lokacin akwai. Duk kina faɗar haka ne don in ji tausayin ki. To ba zan ji ba. A shekaru 7 da kika yi, kullum neman dangin Irfan nake, amma na rasa. An ce ma ba su ƙasar, sun koma London da zama. Kuma mahaifinsa ba ƙaramin mutum ba ne ba da zan iya samun lambar shi kai tsaye. Amma ai kin gani, kina ganin yadda dangi idan sun zo su ma suke ƙyanƙyamin raɓar ki. Kuma Mararraba, ki ma daina tunanin za ki koma har abada. Kina so ne ki haɗa ni da Mustapha ko? Kuka take har da jan majina, tana shashsheƙa da girgiza kai. Kin taɓa ganin Ashraf ko a mafarki? Girgiza kai ta yi alamar a'a.
To ki shirya haɗuwa da shi, dan da alama ya dawo, kuma ki faɗa masa ni na fi ƙarfinsa, dan na san ta jikinki zai dawo. Dan dama ni na san Ashraf ba zai bar Zinat haka ba, shi yasa aka haifo ki rabi mutum rabi aljan. Tana gama faɗa ta miƙe ta fita. Abla na ganin ta fita ta miƙe da sauri da ƙafarta ta tura ƙofar ɗakin ta rufe, sannan ta ja stool jikin ƙofar ta zauna ta saka ƙafarta ta yi locking. Karo na farko da ta fara rufe ƙofar da key. Kuka sosai take, ta nufi toilet, idanunta ya dira akan robar Jik. Ta zauna kan seat ɗin toilet. Ta janyo roban da ƙafa, ta saka ɗayar ƙafar ta buɗe roban, bata tsaya wani tunani ba ta fara yi mata shan lemo, duk da ba daɗin shan take ba. Sai da ta sha kusan rabi sannan ta ajiye ta miƙe tana kuka a fili. Tana fita falo ta cikinta ya fara wani irin murɗawa. A ƙasa ta zube tana wani irin nishi, numfashinta na ƙoƙarin rabuwa da gangar jikinta. Kamar an mintsine shi haka ya miƙe tsaye a kiɗime. Sabir kallon sa yayi ya ce, "Lafiya Nabil?" Bai masa magana ba, kawai ya fara ƙoƙarin fita. "Baka da lafiya fa." "Lafiya ta lau," ya furta a fusace. Suna sauka falo ya sake dakatar da shi. "Nabil, wai ina kake ƙoƙarin zuwa?" Kallon sa yayi, sai da ya ji zuciyarsa ta tsaya na wucin gadi, saboda yadda ya ga idanunsa sun canza sun yi jajir, ga kuma jijiyoyi kowace gaɓa ta bayyana ta yi kore shar. Da sauri kuwa ya sake shi, shi kuma ya fita. Sabir cikin tashin hankali ya fara kiran mom. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.